بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما صبي بيمو أشير دروس رمضان إلى من سلم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna magana akan abin da ya shafi zakatul fitr ko zakatul abdan, wanda yau za mu yi magana akan hukuncin fidda zakkan fidda kai a kuɗi ko ƙima. Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce akwai halaccin a fitar da zakkan fidda kai a kuɗi, ma'ana dogaro da abun da Hassanul Basari ya yi, wasu sun ce hadda Umar ibn Abdulaziz, na cewa a fitar da kimansa akan kuɗi, ma'ana suna iya fitar da rabin dirhami a wancan lokaci a madadin sa'i guda, don suna ga shi ne ya fi amfani wa talaka akan a bashi abinci. Wannan ita ce masaban Abu Hanifa da wasu daga cikin sashin malamai. Wasu malamai kuma suka ce baya halatta, daga cikin magabata da yawa, kuma shine mashaba ta Imamu Malik, cewa wala tajuzul qima indal Malikiyya. Su kuma suka ce ai ga nassi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a fitar da zakkan fidda kai. Manzon Allah ya ce abinci, kuma sa'an min tamrin au sa'an min zabib au kaza au kaza, duka layin abinci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a fitar. Malamai suka ce a lokacin ai ba babu kuɗi ba ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a fitar da ita a madannin abinci, kuma sai ya ce a wadatar da su da yin roƙo a wannan rana, ma'ana su zama suna da wadatuwan abinci. Kuma ya nuna cewa idan mutum yana da wadatan abin da zai ci a wannan yini, abin da ya rage sai ya cire, ma'ana ba kuɗi ake magana ba kenan. Sannan sahabbai suka ce kunna nu'tiha ko kunna nakhrujuha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sa'an min ta'amin. Wannan sahabbai suka ce kunna nu'tiha, mun kasance muna ba da zakatul fitr, ko mun kasance muna fidda zakkan fidda kai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sa'i na me? Sa'i na abinci. To wannan malamai da yawa sai suka ce, waɗanda suka ce cikinsu akwai Ibnu Taymiyya na akwai halaccin a ba da kuɗi, suka ce waɗanda suka ce a ba da kuɗin nan fa kiyasi ne, sun yi maganan al'amfa'u ne, mana sun yi maganan annaf'u ne ko amfani ne. Amma waɗanda suka yi magana a ba da zakatul fitr abinci suna maganan nassan ne, sannan la qiyasa ma'an nas, idan ga nassi ba wani bayanin a fara bayanin wani kiyasi. Amma sai aka ce magana, to sai malamai suka ce amma akwai ƙasashe, yanzu mu ɗauka irin ƙasashen Tura, mu irin nan Najeriya, musamman irin arewa, za ga mutum gidansa ko mutum nawa ne, kai ko shi da matarsa su biyu ne, za ga ya sayo abinci an dafa, a yi karyawa, a yi rana, a yi dare. Amma yanzu wasu ƙasashen ba a san ɗora abinci ba. Abin da aka sani in lokacin cin abinci, da matar da mijin da yaran aje mat'am, ma'ana aje wajen cin abinci a ci abinci. Ma'ana su in ka ba wa mutum masara ko ka ba shi shinkafa ko ka ba shi alkama, to fulawa, duk tasrifinsa wahala ne. To sai wasu malamai suka ce in a nan ne kenan akwai halaccin a ba da abin kuɗi wanda shi ne zai je ya sayi abin da zai wadatu a wannan yini, idan akwai wannan. Sai aka ce to idan wajen da suke ba da abinci ana samun wasu miskinai da suke zama a bakin shagunan sai da abinci, idan mutum ya zo ya sayi abinci ya ba su zakatul fitri, sai su sake dawa wajen mai shagon sai su karya, muƙaddara in kowanne sa'i an saye shi ₦100 ne, sai su sake dawa wajen mai shagon su ce ba mu kuɗi muke buƙata, a ba mu naira 50 50. To sai aka ce in haka ne kenan ya nuna kuɗi shi ya fi amfani. To abinda malamai suka ce, duk mutanen da daga an ba su zakatul fitri aikinsu su sayar ne su karya, to kada a ba su zakatul fitri, wa'annan ya nuna su ba mabukata ba ne. Sai mutum ya ɗauki kayansa ya je gida ya samu waɗanda asalin mabukata ya ba su, ga almajirai, ga wanda al'armara, ga waye ga wai, sai a ɗauka a ba su. Ma'ana abin da nake so in nuna mana, saɓanin da aka yi saɓani ne tsakanin nassi da kuma ƙiyasi. Kenan ya nuna mana muna tare da masaban Malikiya, Da abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka faɗa, da abin da manzon Allah ya umarni da shi na a fitar da zakatul fitri akan abinci. Wa hadha afdal wa afdal wa afdal. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.